Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wato wannan lokaci, sannan a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai mun kawo muku wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da mutane suka taɓa tausayawa rayuwarsu duba da ganin halin da suka taɓa shiga, wato na talauci da kuma wato ƙangin rayuwa. Lallai babu shakka wayannan jarumai mutane da dama sun tausaya musu duba da ganin wato yanayi da suka shiga da kuma wato kebura da suke karɓa. Lallai za mu fara lissafa muku wannan jarumai, amma kafin mu kai ga nan muna masu roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai taken suna Arewa Marvel. Wayannan jarumai dai da muka kawo muku a baya sun riƙe manya-manyan kuɗaɗe, wanda daga baya kuma aka ga sun shiga wato halin talauci da kuma ƙangin rayuwa. Kusan mutane da dama suna tunanin cewa kusan kowa a masana'antar Kannywood, in dai mutum yana harkar fim, to lallai babu shakka yana matuƙar samun kuɗaɗen gaske, wanda hakan yana ba wa mutane mamaki su ga ɗan Kannywood a cikin talauci. Duk da dai kowane sana'a akwai yanayin mutanen da Allah yake wa nasibi suke yin arziki a ciki, to amma fa a cikin masana'antar Kannywood mutane ba sa ɗaukan haka, suna ɗaukan duk wani wanda yake harkar fim a matsayin mai kuɗi kuma mai samun manya-manyan kuɗaɗe. So a yau dai jaruman da muka zo muku da su sun haɗa da na ɗaya shine Bashir Bala, wanda aka fi sani da suna Ciroki. Bashir Bala ya shiga cikin talaucin rayuwa musamman a shekara ta 2020, wanda a wannan shekara ya daina fitowa a cikin fina-finai kuma an daina sa shi a cikin fina-finai, wanda bayan wata hira da suka yi da tashar Arewa 24 a nan ya faɗi halin da yake ciki, kuma tun daga nan furodusosi suka ga cewa ya cancanta su taimakawa wannan mutumin mai suna wato Bashir Bala wajen ganin cewa sun dawo sa shi a cikin fina-finan da ake haskawa a yanzu haka. Sanin kanku ne a masana'antar Kannywood yawanci in dai har ka girmama, wato ka fara tsufa, yawanci ba a cika damuwa a saka a cikin fina-finai ba. Wannan shine abin da yake faruwa a cikin masana'antar wato ta Kannywood. Lallai babu shakka daga wannan lokaci ne aka fara jawo shi a jiki kuma aka fara wato mayar da shi cikin fina-finai kamar wato yadda aka saba a baya, wanda wannan bawan Allah ya kai kimanin wajen shekara 35 yana harkar fim, wanda sanin kanku ne tun kafin a fara ma fim ɗin wannan mutumin suke irin wani wato wasa mai taken suna wasan daɓe, wanda shi Bature yake wa laƙabi da suna stage play. Lallai babu shakka wannan shine zai tabbatar maka da cewa fa wannan bawan Allah ya jima yana wato harkar fim, sai dai Allah bai nufi cewa zai yi kuɗi ba. Amma a yanzu haka dai alhamdulillah duka wanda ya gan shi zai san cewa yana da rufin asiri daidai misali. Kuma za ku ga cewa yanzu haka Mai Shadda ya fara haska shi a cikin wannan ƙayataccen shirin mai taken suna Gidan Sarauta, wanda lalle babu shakka Ciroki yana matuƙar nishaɗantar da mutane a cikin wannan ƙayataccen shiri duba da ganin wasu abubuwa da yake yi na barkwanci. Yanzu haka za mu tafi ga mutum na biyu, wanda shi aka fi sani da suna Ɗan Azumi, Ɗan Azumi Baba. Inkiyarsa dai ita ce Kamaye. Lallai babu shakka sanin kanku ne Kamaye yana fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa, wanda kuma yana taka muhimmin role, wanda mutane kuma suna matuƙar jin daɗin kallon wannan shiri da kuma yanayin acting ɗin da Kamaye yake yi a cikin wannan shiri. Kamaye dai tsohon marubuci ne kuma tsohon mai ba da umarni ne wanda ya jima sosai a cikin masana'antar Kannywood ɗin yana wannan harkar. Kusan za mu iya cewa shine mutum na farko da ya fara wato directing a cikin masana'antar Kannywood ɗin. So amma shi ma ya shiga wato wani hali na ƙangin rayuwa, wanda fa sai da 'yan masana'antar suka duba wato ta yaya za a yi su taimaka mai wajen ganin cewa ya farfaɗo, wanda wannan shine dalilin da yasa aka fara sa shi a cikin wannan ƙayataccen shiri na Daɗin Kowa. Kuma alhamdulillah yana taka role ɗin da ya dace. Kuma a yanzu haka dai duka wanda ya gan shi zai ga ya fara ƙiba, kuma zai fahimci cewa Lalle babu shakka Kamaye fa ya fara riƙe wasu manya-manyan kuɗaɗe. So mutum na uku wanda yake cikin list ɗinmu kuwa shine Shu'aibu Lilisko, wanda sunansa na asali shine Shu'aibu Idris. Shi ma fa Shu'aibu Lilisko ya shiga cikin ƙangin rayuwa da kuma wato matsanancin talauci wanda ba kowa bane ya sani. Wanda lokacin da ya shiga cikin wannan halin, har sai da aka zo aka bashi notice a gidan hayan da yake zama, na cewa ya fita daga gidan wannan haya domin ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin hayan da yake zaune a cikin wannan gidan. To a wannan lokaci ne ya ɗauki wato waya ya kira Hadiza Gabon, kuma alhamdulillah a wannan lokaci Hadiza Gabon ta ɗauki wayarsa, kuma babu shakka ta taimaka mai a cikin abun da Allah ya hore mata. Ta biya mai kuɗin hayar gidan nan, sannan kuma ta ba shi wasu kuɗaɗe domin ya ja jari da su. Amma ba kowa bane ya san da wannan batu sai a wani wato hira da aka yi da shi Shu'aibu Lisko ɗin yake bayyana wannan abu da ya faru. Haka zalika, wato mace ta gaba wanda take cikin list ɗinmu ita ce kowa ya san irin trending da ta yi a wannan lokaci, kowa ya san irin maganan da ta jawo a daidai wannan lokacin. Wannan mata dai ita ce Mama Tambaya, wanda kowa ya santa a hirar da aka yi da ita a BBC, wanda aka yi mata tambaya cewa yawanci in an kira su aiki nawa ake basu. Ai kuwa Mama Tambaya ba ta yi ƙarya a wannan lokaci ba, direct ta buɗe baki ta ce 2,000 shine abin da ake sallama su da shi idan an gama shooting a location, wanda hakan ya matuƙar taɓa wa mutane rai. Kuma mutane suna ganin cewa kusan mata su ne waɗanda suka fi kowa arziki a masana'antar Kannywood. Da mace ta shigo masana'antar Kannywood da ta yi arziki. Wannan shine dalilin da yasa wasu suke ɗaura zargin su akan matan masana'antar Kannywood akan cewa fa iskanci ake da su ake ba su wayannan kuɗaɗen, domin babu ta yadda za a yi mace a ga cewa ta siya babban mota, kuma asalin mai gidanta da ya sata a cikin fim ko kuma da ya fara sata a cikin fim, shi bai taɓa siyan irin makamanciyar wannan mota da ta siya ba. To lalle babu shakka mutane suna ɗaura zargin su akan mata. To amma me yawancin abin da yake faruwa, irin mata iyaye za ku ga cewa su ba sa samun kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, kuma ba sa hawa manya-manyan motan da irin 'yan matan masana'antar Kannywood ɗin suke hawa. Lalle babu shakka akwai lauje a cikin naɗi, sannan kuma wannan magana da mutane suke faɗi babu tabbas, domin ba wanda ya taɓa gani balantane ya ba da shaida. Kawai wannan jita-jita ne irin na mutane, duk da dai an ga alamun hakan. Sai kuma mutum na gaba wanda shi ma fa ya zauna cikin matsanancin talauci a baya, wanda shi aka fi sani da suna Tahir Fagge, wanda lalle babu shakka daidai lokacin da ya fada cikin matsanancin ƙangin rayuwa shine aka gan shi a gidan Solo yana rawa da 'ya'yan cikinsa, wanda bayan wannan bidiyo ya fara yawo, lalle mutane sun yi mai ca. To daga nan ne aka kira shi wato gidan talabijin domin a tattauna da shi, kuma aka yi mai tambaya me yasa ya kama bin gidan Solo a wannan lokacin. Sai ya bayyana cewa yana cikin matsanancin halin rashin lafiya, wanda kuma ana buƙatar manya-manyan kuɗaɗe wanda za a yi mai aiki. So wannan shine dalilin da yasa da aka gayyace shi gidan Solo aka nuna cewa za a bashi 100,000. To wannan shine dalilin da yasa ya je gidan Solo har yayi wannan abu da aka gani a bidiyo yana yawo. Wanda babu shakka mutane fa ba su ga laifinsa a wannan lokacin ba, kuma mutane sun matuƙar tausayawa Tahir Fagge duba da ganin yanayin maganganun da ya yi a wannan lokacin, wanda ko ma waye ya shiga cikin halin da ya shiga, lalle babu shakka abin da zai yi kenan. Kuma a wannan lokacin ya ce shi yana kunyan ya ɗaga waya ya kira wani domin ya nemi taimako a wajensa, har da ya ba da misali da cewa idan har ya kira Sarki Ali Nuhu ya san cewa garanti zai taimaka mai da kuɗi, sai dai kuma baya so ya kira shi. Wannan shine dalilin da ya sa Tahir Fagge ya yanke shawaran zuwa wajen gayyatar da aka yi mai domin ya je ya samo wayannan kuɗaɗen da aka yi alkawarin bashi. Duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi mana comment da wanda ya fi shiga matsanancin halin talauci A cikin wayannan jarumai da muka lissafo.